Ba ma iya ba. Ba mu yarda ba, ba mu yarda wannan zalunci ba, wannan zalunci ba mu yarda ba.
Al'ummar garin Tsamiya Babba da ke a ƙaramar hukumar Gezawa a nan jihar Kano sun koka a bisa wani kamfanin sarrafa shinkafa da yake yin barazana ga lafiyarsu da kuma zamantakewa ta rayuwa. Al'ummar sun gudanar da zanga-zanga ne a yau, wanda suka bayyana cewa wannan kamfani yana kawo musu matsala a cikin rayuwarsu, musamman ma a lokacin da matansu suke gudanar da shagulgula na yau da kullum. Gidajen sun cika ne da ƙura da kuma ɓuntun shinkafa da ke zubowa a cikinsu.
Sunana Usman Tsamiya Maƙera. Ba dama ka zauna a cikin tsakar gidanka lami lafiya. Ƙuran nan in ta ringa sassakowa, baƙar ƙuran nan duk sai ta ringa mamaye ma jiki, ga ƙaiƙayi, sannan ba dama kai shanya a tsakar gidanka lami lafiya. Sannan kuma ga ƙari, sauraye suna addaban mu sakamakon wani ruwa mai wari da yake damun mu.
Wannan ruwan daga ina yake zuwa?
Eh to, wannan ruwa shine ruwan tafasa shinkafa wanda suke fitar da shi yana gudana cikin wani rami. To shine in ya taru sai ya ringa wannan warin, yana haifar da sauraye. Dan iya rice. Gezawa. Muna buƙatar mai kamfanin nan gaskiya ya tashi ya haƙura, saboda ba industry area ba ne.
Usman sunana. Gezawa. Wannan zanga-zanga da muka fito yi, cutar da mu ake yi don son kai da son zuciya. Ana cutar da mu da rayuwarmu da ta 'ya'yanmu a kan ruwan da muke sha, tufafin da muke sawa, abincinmu. Duk sanda za ka ci abinci sai ka ci da ƙurar shinkafa. Duk sanda za ka sha ruwa sai ka sha da ƙurar shinkafa. Duk sanda ka wanke tufanka da ƙurar shinkafa za ka sa. Muna neman mai girma gwamna ya taimake mu. Su sun ce ma mu ba su san mu ba, mu kuma mu a nan suka zo suka tadda mu.
Sunana Aminu Suleiman Adam, wanda aka fi sani da Mai Take. To mu dai wannan lamari na unguwa tamu ta Tsamiya Maƙera, dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda wani ibtila'i ne ya same mu wanda mu kanmu ba ma iya bacci. Saboda kuma rayuwa a ce ba za ka yi bacci ba sai da rana, rana kuma aiki za ka tafi tunda magidanci ne. Masu gida ne nan duk suka haƙura da sana'a suka fito wannan taro na zanga-zanga. To abin da yake faruwa, da daddare ba ma iya bacci, ihu da sauransu, ga kuma datti da yake shigo mana ciki, ga ƙara, ga datti da yake shigo mana ciki. Fatan da muke ga hukuma, wannan dai kamfani kamar ba mazaunarsa ba ne, ba ma kama ba mazaunarsa ba ne. Saboda haka ya ƙara gaba, ya je can inda 'yan uwansa masu kamfani suke. Idan maganan ma kamfani a gyara shi, gyara fa ba zai yi ba.
Wasu mata da suke bayani a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zanga ta lumana a garin na Tsamiya Babba Maƙera sun ce matuƙar gwamnati ba ta ɗau mataki ba, to rayuwarsu tana cikin wani hali.
Sunana Fa'iza Musa, Tsamiya. Abin da yake damu dai bai fita wannan ƙurar da shinkafa da take addaban mu a unguwan nan ba. Tana faɗawa 'ya'yanmu a cikin ido, cikin abincinmu, ruwan shanmu, komai, hatta kan gadonmu ma yana shiga cikin ƙurar. Shi wannan yaron tun da ya faɗa masa har yau idonsa bai warke ba. Gashi nan idonsa ma ɗaya a ƙanƙance yake.
Kuma duk baƙin abu ne.
Duk baƙin abun ne yake shiga. In ya shiga kamar barkono ne ya faɗa, zafi sosai.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Sani. Mu da gidajenmu muna da muhalli da lafiyarmu, amma abin duk ya kusa gagarar mu. Saboda a halin da ake ciki yanzu, yara ƙanana hatta da mu ma kanmu manya, abin yana cutar da mu. Bayan ga lafiyar mu ma, duk abin da muke da shi a cikin gida, idan kana son abinka sai ka killace shi, idan ba haka ba zai iya addabar ka. Muna roƙo ga Allah da shuwagabanni a taimake mu, a tadar mana da wannan kamfani. Idan kuma ba haka ba, a yi musu jan kunne, saboda lafiyar mu ta fiye mana komai a rayuwa. Ga ta nan tana fama da ciwon ido, kuma duk sanadiyar wannan abun ne. A zaman da ake ciki yanzu ma mun je asibitin Sasunusi, magungunan ma wallahi har yanzu ba a siye su ba. Kuma daga ni har ita duk muna fama da wannan matsala.
Mun yi ƙoƙarin ji daga bakin wakilin kamfanin na shinkafa da ke garin Tsamiya Babba Maƙera a ƙaramar hukumar Gezawa, wato Malam Jibrin Yusuf. Sai dai ya ce ba zai ce komai ba kawo wannan lokaci saboda al'amarin yana gaban mahukunta kuma ana tattauna al'amuran. Usman Hamza Usman, GTR Hausa, Kano, Najeriya.